Kotu ta ɗaure Malam Jamilu Bauchi a gidan yari. An kashe wani yaro ta hanyar rataya a Kano. Matashin malamin nan ɗan Salafiyya, wanda idan ana so a ƙara gane shi sai a ce ɗan Izala, duk da cewa shi baya ƙungiyar Izala, wato Dr. Jamilu Bauchi, wanda ɗalibi ne shi na gaban goshi a gurin marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi. A halin yanzu Dr. Jamilu Bauchi ya samu gurbin zama a gidan gyaran hali, wato kurkuku, bayan kotu ta sa an tasa ƙeyarsa zuwa gidan gyaran halin. Sanannen abu ne idan aka ce an samu tashin-tashina da hautsinanniyar rigima tsakanin Izala da ɗariƙa. To amma wannan rigima da ta faru a wannan karan kwata-kwata ba ta shafi ɗariƙa ba, domin kuwa rigima ce ta cikin gida tsakanin 'yan Izala ko kuma a ce 'yan Salafiyya. Ita ce kuma har ta sa kotu ta sa aka tasa ƙeyar Dr. Jamilu Bauchi zuwa gidan ajiya da gyaran hali. Kamar dai yadda aka sani, Dr. Jamilu Bauchi ɗalibi ne shi na gaban goshi a gurin fitaccen malamin nan marigayi Dr. Idris Abdulaziz Bauchi. To a nan dai wani babban malami mai suna Dr. Giyaɗe, wanda dukkansu da Malam Jamilu Bauchin da Dr. Giyaɗen da marigayi Dr. Idris Bauchi gaba ɗaya 'yan layi ɗaya ne a addini, fahimtarsu ɗaya. To a wannan karan Dr. Giyaɗen ya furta wasu zafafan kalamai akan marigayi Dr. Idris Bauchi, wanda Malam Jamilu Bauchi ya ga cewa an taɓa malaminsa kuma ba zai lamunta ba. Hakan ta sa ya fito a fusace ya aika wa Dr. Giyaɗe zazzafan martani, wanda shine ake zargin silar shigarsa kurkuku. Amma dai ga zafafan kalaman da Dr. Jamilu Bauchin ya faɗa.
To a tsammanin mu cewa mutuwa za ta zama muku izina, kuma ban yi tsammanin, dan na san cikakken munafiki ne kai da bugawa a jarida. Yawa, dan kana ɗaya daga cikin malaman Bauchi jajayen munafukai. Yawa, wayanda sun iya munafurci har da sararwa suna yi. Yawa, kuma ni abin da na gaya maka shine, ni in baka fita sabga na ba, na rantse da Allah na ishe ka riga da wando wallahi. Yawa, saboda ni ina faɗa ina sake faɗa, ni ba yaron uban kowa ba ne a garin nan. Ba wani malami da ya isa wallahi tallahi ce zai lankwasa ni. Wallahi Allah, wallahi kayi kaɗan insha Allah. Yawa, saboda haka sako kawai muke isar maka, ka ja mutuncin riganka. Wallahi idan baka tsara harshenka akan malam ba, sai ka gwammaci kiɗa da karatu a garin nan. Wallahi shine ka tsara harshenka akan Dr. Idris in ka ji fa kenan. Yawa, in baka ji ba wallahi za mu cancaɗe mu ci ubanka da kyau wallahi. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawa, ka tsare harshenka. Ba zai yiwu kun yaƙe shi yana raye, ya yi haƙuri ya rabu da kai, wallahi har malam ya bar duniya bai taɓa kula shi ba. Yawa, kuma yanzu ya mutu, wala tsammani na cewa ayan da ka gani ka zo sahun gaba kana shafa tumbi da uwar tumbin da ka tara haramun a ciki, wanda ya ishe ya zama ma, ya ishe ya zama maka izina, amma wannan bai zama masa izina ba. Na rantse da Allah, in kana neman mutuncinka a garin nan, ka ɗauki harshenka akan Dr. Idris. Iyakanta kenan. In ba ka ba, duk tashancin da kake ji da shi wallahi da ka samu, wallahi da ka samu na giya ɗaya, wallahi da ka samu duk abin da kake ji da shi, wallahi da ka samu. Yawa, wannan shine gaskiyar magana. Yawa, munafiki kawai. So saboda haka akwai wani har da ya rubuta, ya ɓuya ne bayan wai maganan haƙƙin annabi. A cikin shafi na 3 ya rubuta, ya karanta wani magana cewa yayi, dalilin da yasa nace zan masa raddi kenan. A cikin hana din cewa yayi fa ahlus sunna fi asrina, yace wai ahlus sunna a zamanin mu, wa khususan fi baladina, musamman ma a wannan gari namu. Ya ina kenan? Ya tajuna ila tahariri alfazihim, suna da buƙatar su dinga kulawa da lafuzansu, fi haqqihi alaihi salatu wassalam, wai akan haƙƙin manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare shi. Munafikin ahlus sunna, jan munafiki. Lokacin da aka yi ta rigima da yan bidiya, ina kake? Ina kake a lokacin? Kuma lokacin da aka ce annabi dan gangani mai kabara, lokacin da aka ce salatul fati da salatul ibrahimiyya garin da, ina kake? Ina kake?
Ahlus sunna su ne abokan gabanka. Duk abin da yaran nan suke faɗa akan Annabi, duk cin mutuncin da ake masa, ba ka fitowa ka zo ka yi magana. Sai ahlus sunna su ne abokan gabanka. Su ne zaka ce su kyautata lafazin su, ba za a kyautata ba, ubanka ya kyautata mana.
To wannan al'amari dai, 'yan Izala suna nan suna nuna alhini da damuwa da rashin jin daɗin abin da ya faru, yayin da 'yan ɗariƙa suke ta tsalle suna murna, suna matuƙar jin daɗin abin da ya faru. Kamar yadda yanzu za mu karanto muku ra'ayoyin mutane biyu daga cikin ɗimbin ra'ayoyin mutane da suka yi magana akan wannan al'amari. Wani mai suna Abubakar Sa'id Abubakar ya ce, iya ƙarfin imaninka, iya jarrabawar da Allah zai ma, Allah ya ba shi ikon cin jarrabawar nan. Yayin da Muhammad Badamasi Adam shi kuma ya ce, wannan jahilin yana fitowa sai ka ji ya ce akan tauhidi aka gargame shi ko? Ina mamakin mutumin da yake kallon wannan shirmamman a matsayin ɗalibin ilimi ma, ballantana malami. Hakika a yanzu a ɓangaren abin da ya shafi karantarwa ta addini, duk wani masoyin marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi da ke faɗin duniya, to idan ka duba za ka ga yana matuƙar ƙaunar wannan matashin malami, wato Dr. Jamilu Bauchi. Kasancewar Dr. Jamilun ya ɗauko wani salo na karantarwa da buɗe wuta ta safe daban, ta rana daban, ta dare daban akan 'yan ɗariƙa, kamar da yadda marigayi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya yi har ya ƙare rayuwarsa. Hakan ce kuma ta sa a wannan lokacin idan za ka lissafa mutane biyar da 'yan ɗariƙa suka yi matuƙar tsana a arewacin Najeriya, to a cikin waɗannan mutane biyar da 'yan ɗariƙa suka tsana, dole a ga sunan Dr. Jamilu a ciki, domin kuwa irin tsanar da 'yan ɗariƙa suka yi wa marigayi Dr. Idris Bauchi, irin ta yanzu suke wa Dr. Jamilu Bauchi. Ga ma abin da wani ɗan ɗariƙa yake faɗa akan abin da ke faruwa yanzu na garƙamewar da aka yi wa Dr. Jamilu Bauchi a kurkuku.
Matsalar 'yan izala ba iya jahilci kawai take ba, hada rashin tarbiyya. Shi ko ilimi idan ba tarbiyya, gaba ɗaya albarkarsa tana tawaya, kuma sannan ya jefa ma'abocinsa cikin tashin hankali da rashin zaman lafiya. Magajin Dr. J, wato Dr. K, malamin zage-zage da cin mutunci da ashariya. Garin zage-zagensa da rashin kunyarsa, ya je ya zagi wani malamin izala wanda ya fi shi bala'i. Yanzu haka magana da ake, malamin nan ya maka shi a kotu, kuma har an kama shi an garkame shi a gidan yari. To kun ji zagin da ya masa. Wai har da wani cewa za mu cancaɗe mu ci ubanka.
In baka ji ba, wallahi za mu cancaɗe mu ci ubanka da kyau wallahi.
To ba ka cancaɗe ka ci ubansa ba, shi ga ya cancaɗe ya ci ubanka ya tura ka gidan yari. Kai, Allah ya sauka. Wannan shine babban matsalan malaman izala, ko in ce matasan malaman izala. Ba su da tarbiyya, malaman su ma ba su bari ba. Kansu ma ba su bari ba, zagin junan su suke yi. Yara yaran malaman nan da kake gani duka ba su bar manyan malaman su ba. Saboda su ƴan izala suna da wata aƙida, wai hum rijal wa nahnu rijal. Su manyan nan namu maza ne, mu ma kuma maza ne. Saboda haka muna da damar mu yi musu tawaye, mu zage su, mu ci mutuncinsu. Kamar yadda suke wa magabata. Kowanne malami in ya zo da abin da ya saba masa zuciyarsa, za su iya zagin sa, su aibanta shi, su ce who was he? Eh, who was he? To wannan ita ce babbar gubar da take cutar da 'yan izala. Shi yasa malam aka ce 'yan izala ko su kaɗai za a mutu a ban duniyar nan su gaji ƙasa gaba ɗaya, to ba za su zauna da junansu lafiya ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, wani ibtila'i mai tsananin firgitarwa da rikitarwa ya sake faruwa a jihar Kano, inda aka samu wasu marasa imani da rashin tausayi da kuma rashin tsoron Allah suka yi wa wani ƙaramin yaro kuma kurma, wato wanda yake da matsala ta kunne baya ji sosai, inda suka yi masa kisan wulaƙanci suka rataye shi har sai da ransa ya rabu da gangar jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shafin Freedom Radio Kano ne ya kawo wannan labarin mai cike da ban alhini da tausayi, kamar yadda Freedom Radio ɗin suka tattauna da makusantan wannan yaro, wato kurma.
Salamu alaikum, sunana DJ.
To, ya alaƙa ku da wannan bawan?
Jika na ne. Jika na ne.
Me ya faru to?
Wallahi mu sai lafiyarsa kalau, ina shiga sai ina fita. Ba wani ciwo, ba wani abin da ya same shi, lafiyarsa kalau. Sai dai waye gari da asuba muka ji labari malam izo ya ce ya buɗe ƙofa, sai muka ji bugun ƙofa.
Ya ce ina buɗe ƙofar na ayya, buɗe ƙofar nan. Muka buɗe, na ce malam lafiya? Ya ce ki zo ki ga wani abin al'ajabi, ku zo ki ga kuɗan kurma ya kashe kansa. To da na fito na je ni ga na ce a'a, wannan ba kisa kai ba ne, ga kafarsa ko takalmi babu, kafa na tumu tumu ta yi da ita, jikin da nasa sun mutum yana rataye. Wallahi a nan muka gan shi.
Kuna zargin ko wasu ne suka
A'a, ba mu sani ba, ba mu sani ba, Allah shine masan daidai.
Yana da matsala ne ta ƙwaƙwalwa?
Babu komai, babu komai, wallahi babu komai, ba abin da ya same shi. Sai da irin wannan shaye-shaye na yan mata mutane da suke yi fama da shi. To shine da ya faɗa cikin wannan sha'anin shine fa ba daɗi.
Ya kuka ji da kuka samu labarin?
A inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah muka yi kuka, Allah muka yi kuka. Wurin Allah muka je.
Sunana Muhammad Gali. Ni yayan mahaifiyarsa ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da mahaifiyarsa.
Muhammad Gali, ga wannan abu da aka wayi gari da shi, aka tashi da shi, me zaka bayyana?
To gaskiya ba mu da wani abu takamaimai da za mu ce ga abin da ya hasasa wannan, saboda mu shi dai asali kurma ne, kuma a gidanmu, a gidan babanmu ya tashi, nan gidan babanmu ne, ni gidana na Sallari. Da asuba kawai yau akwai Malam Muzammilu da yake kula da almajirai a nan gidan namu, shine ya fito, abin da ya gaya min, ya fito zai tafi sallah asuba, sai yara ya tashi yara su tafi masallaci, sai suka gan shi a rataye. Da ya tsaya sai ya duba, sai ya kurma ne. To a take sai ya buga min, nima ina da masallaci a can, mun gama sallah kenan ya buga min, ya ce sun samu kurma a rataye. Da muka zo mun same shi, aka kira 'yan sanda aka sauke shi. To aka je asibiti aka tabbatar da ya mutu. To amma ni babban abin da ya ban, abin da na ji wani har yayi posting a wai Facebook, ana ta nuna mana wai ya ce wai ga wani kurma ya rataye kansa, wanda ni wannan abin gaskiya ya bani, dan yanzu ma nake ga 'yan sanda, na ce to shi ya aka yi san cewa shi ne ya rataye kansa?
Kamar misali ku kuna ganin cewa ba shi ya rataye kansa ba kenan?
Gaskiya ba ma bana ni da ya tunani na bana tunanin shi zai rataye kansa, saboda abubuwan an rufe bakinsa, an rufe wuyansa, kuma daga sama aka rataye igiyar.
Ba bai da wata matsala ko ta larurar ƙwaƙwalwa ko makamancin wannan?
Ba gaskiya ba mu san wannan ba, ban san wannan ba gaskiya. Kurma ne dai duka san da kuma ni ba wata mu'amala muke da shi, da na zo gida da dai mu gaisa kawai tafi. Don ko da safe 'yan sanda sun tambaye ni ko akwai wanda muke zargi, na ce gaskiya ni da ke ba a nan anguwar nake ba, ban san abin nan ba. Sai dai 'yan sanda sun faɗakar da ni wani abu ɗaya, suka ce sun ga kamar akwai yanka a wuyansa, kamar an taɓa attempt ɗin za a kashe shi. To da Kafin yanzu 'yan sanda su ga, ni ban sani ba, sai da muka zo za mu yi wanka sai na ga wajen bai ma gama warkewa ba, kamar an yi.
Yanzu ko yau?
To sai na tambaya, suka ce ko har wani dan uwana yake ce min sanda abin yana ɗanye ma yayi ya gaya masa waye masa wannan, bai gaya masa ba.
Ko ba kwa zargin ko shi ne tun kafin yanzu yake ƙoƙarin yunƙurin kashe kansa?
To a shi ne dai wannan abin da ya gashi nan dai ba a sani ba, amma dai ba na wannan zargin gaskiya. Amma dai mu dai kawai mun same shi a rataye kuma ya mutu. Kaga ba mu da wani abu za mu ce shi ya rataye kansa, a wani ne ya rataye shi, faɗa suka yi da wani, wallahu alam. Je har dare yana gida.